Bincike ya nuna sama da mutane miliyan 15 ne suke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya.
Hakan ya jawo asarar rayuka, taɓarɓarewar tarbiyya, ya haɓaka fitintunu da manya-manyan laifuka a arewacin Najeriya da ƙasa ma baki ɗaya.
Tun kafin zama ya gagare mu, mu koma bacci da ido ɗaya a buɗe. Lokaci yayi da ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimakawa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Don ganin mun kawo ƙarshen wannan ta'asa da ke neman zaman mana ruwan dare.
Shaye-shaye annoba ce ga al'umma.
Shaye-shaye annoba ne ga al'umma.
Wannan saƙo ne daga hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA.
Wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗanshi annabi?
Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya.
Kin bani gari?
Na baka gari.
To Annabi Yaqub ne, ɗansa kuma Annabi Yusuf, babansa Annabi Ishaq, kakansa Annabi Ibrahim, baffansa Ismail.
Ko ka gama menene sunanka?
Bin Ali.
Rayuwar ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban.
Abban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba.
Wani irin abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa a nan muna da 'ya'ya.
Ranka daɗe.
My friend, that is no ranka daɗe.
To amma wannan ita ce magana gaskiya.
Ba wani magana gaskiya.
Me na muku don Allah?
I like your confidence. Abdul bin Ali.
Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah.
Sallah.
Ya na ga ka rami. Mami, ciwon na mai tashi kuma ba su bani magani ba.
Ji nake kamar in samu kan yaron nan, in samu filo da na mai kansa.
Wannan yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani wanda zan iya shiryuwa.
Ban ma san kowa a garin nan ba, 'yan uwana ba a garin nan suke ba. Mijina kawai na sani, sai abokanan aikinsa.
Mami, ina son ki.
Ni ma ina son ka, babu abin da na fi so a duniya fiye da kai.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da natsuwa ga zuciyar da ba ta da natsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka.
Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne.
Inna? Yar yar yar, tashi mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon.
Sanki na fama rauni, nufin so bai ficewa, ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so, ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Diya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai.
Kin san idan talauci yayi wa mutum yawa, sai ki ga mutane suna yi masa kallon wawa. Kowa sai ya raina ka, babba da yaro, babu mai maka kallon kima ko daraja. Amma da aka faɗa min cewa kin yaba da hankalina kuma kin nuna kina sona, wallahi da na je gida sai da na yi kuka. Na ce ashe a wannan zamanin har yanzu akwai mutanen da suka san kima da darajar ɗan adam. Ba wai abin da ka tara ko kuma sutura da kake sakawa ba.
Yaya Sadiya, ke kuma me kike yi tare da wannan?
Ina kika je? Kowa na ta neman ki. Yanzu haka ma baba ya fita ya je gidan rediyo a sai cigiyar ki ake ta faman ana ta kiran wayoyi. Yanzu ma Umma wallahi shiryawa take za ta fita neman ki. Ina kika je kika kwana?
Zan ɓata ne? Haba da Allah, gani nan lafiya ta ƙalau. Iliya, me kake yi kai kuma a nan wajen? Yayi Sadiya, me kike yi kuma da wannan garin?
Yanzu dai Tasiu ba zai koma ba kenan ba ko?
Eh, in kuka ce masa kar ya koma, ba zai koma ba. Wallahi tunda kuka masa alkhairi ne yake ganin girman ku.
To alhamdulillah. Ya san ko kin zo wurin mu?
Eh, ya sani. Shine ma ya ban kuɗin a Daidaita Sahu, ya ce in na zo in ce yana gaida ku.
Alhamdulillah. Kin ga Tasiu zai ci gaba da karatun shi, kuma babu inda ba a neman ilimin addini.
To ai nan ma kusa da gidan namu akwai makarantar sangaya.
Ayya, kin ga ba sai an raba shi da iyayensa ba kenan tunda yaro ne ƙarami. Kin yi makaranta kuwa?
Waiwa, ni?
Eh.
A a a a, haba hajiya. Ai ba a rabu ba boko. Wallahi ba na neman duniyan, babu na neman lahira. Kawai mu tun da muka taso daga dai a ɗaura mana talla, sai dai in mun dawo kuma mu je aikin gona. Eh.
Allah sarki. Ai har yanzu baki makara ba.
A'a hajiya, na makara mana. Yanzu aka ce a je makarantar kuma ta ina za a fara? Sakandare ko jami'a? Ai ni tunanina idan ka wuce baka je makaranta kana yaro ban ka girma sai dai kuma ka haƙura kenan.
A'a a'a, ko ɗaya, ai gemu baya taɓa hana neman ilimi.
To in dai hakan ne ai sai a yi makarantar. Amma ai ina zaton wai an wuce.
A'a, haba dai.
Oh.
To ki iya komawa makaranta, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
To.
Tana da gaskiya wallahi. Alhakin Sa'adiya ne ya kama yaki saboda irin walakanci da cin kashin da kika yi mata a gidan nan. Kuma na zuba ido ina kallon ki ban ce komai ba. Ba dole haka ya faru ba.
Ai wallahi malam, inda haka ne da yanzu Sadiya ba ta raye. Kuma ni wallahi ban yi wa Sadiya mugunta ba. Kuma kai shaida ne, ka sani inda na bi ta uwarta irin muguntar da ta mun, wallahi da ba haka ba.
To aurenta ma za ta yi wallahi. Ta bar miki gidan. Domin gumma ta je ta rayu a ko'ina da irin zaman da take, kada ma halin da yanke take ciki ya shafe ta, mu zo mu samu matsala.
Haba Fadila, me yake daminki? Wannan wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Me kike son ki zama? So ke ki lalata rayuwarki gaba ɗaya?
Ai ko me na zama ma a rayuwa kin ga wallahi mama ce sila. Saboda tun farko ni aure nake son in yi. Aure ya kamata ta ma, amma ta dage sai na yi karatu bayan ta san cewar kwata-kwata kaina baya ja. Ga ki dai a gidan nan kin fi kowa ilimi, amma ta hana ki ki karatu, ta mai da ke kamar wata yar aiki. Kin ga maganar Iliya? Wallahi na san mama ce ta kawo miki shi ta ce sai kin aure shi. Kuma wallahi wallahi in har ina cikin gidan nan wallahi ba za ki aure Iliya ba.
Yanzu duk wannan ni ba shi ba ne a gabana. Kawai fatan da nake miki shine Allah ya baki miji ki ma ki samu ki aure, ki daina wannan yawon, ki daina fita ki ma dan Allah Fadila.
Fita kuma? A'a. Kin ga fita? Wallahi yanzu ma na fara. Da ma kin ja bakin ki kawai kin yi shiru dan sai na fita.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Kwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku ku gane tuntuni. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita.
Ke ya za a ki bar yaro shi kaɗai a falo, ki wani zo ki wani zauna a cikin ɗaki?
Na zo duba wani abu ne.
Ya na ga kaman ba gaskiya ne da ke ba sosai.
Ina da gaskiya ta mana.
Na shiga uku. Yanzu da ya ganin da waɗannan kwalaban ina na kama.
Ai na zaci ya shawarce ka kafin ya bata dama ta fara fita. Ashe kai baka ma san ma me yake faruwa ba.
Yanzu Rabi, saboda Allah, Karima ce take sa riga da wando suke yawo titi titi. Yanzu mijinta da ita da shi sun zama mahaukata kenan?
Kash, kash, ai ban so kika yi mata magana ba. Da kin shiru da bakinki. Ke, kinga. To yanzu ni menene nawa kika taso tun daga can har nan gidan?
Ai na ga kai mahaifinta ne. Kuma tun da kana mahaifinta mu ma kuma muna tare da ita mun zama 'ya'ya.
To.
Ba zai yi wani abu marar daɗi ya shafi gidan nan ba. Mu sa ido ba mu tsawatar ko kuma ba mu zo mun sanar ba. Kaga ba zai yiwu ba, shine dalili.
To.
Kuma wallahi akan kuɗi ƙalilan malam ya ɗauki Karima ya ba su ita. Su je wajen siyasa kuma titi kai ga su nan titi titi suna yawo.
To, naji, na gode. Amma fa ki sani babu wani abu da zan yi. In dai da yaddarsa ce take fita. Matar shi ce.
Ƙarya ne ma malam, wallahi ƙarya ne. Sai ka ce baka san irin zaman da suke a cikin gidan nan ba? Kai Rabi, wallahi da Karima sharri take aikatawa a cikin gidan nan, ba za ki zo ki ce a ja mata kunne ba. Na tabbata ko ma menene alkhairi ne.
Ni ɗin kuma umma, Allah ya ba ku haƙuri.
Yaushe kika taba zuwa gidan nan akan abin da ya shafi Karima, sai yau zaki zo ki ce ga abin da ta yi?
Ah, dakata. Kar a zage ni.
Kinga.
Daga zuwa faɗin gaskiya.
Kinga. Je ki. Na gode. Sai an jima.
To.
Ke kin ga mun yarinya.
Yo, ina ma abin arziki a wannan malam? Kishiya ta taba faɗa abin arziki akan kishiya? In banda munafunci da gulma da ya kawo ta, ta ebo kafa.
Kin taso nukai nukai tun daga can gari, kila ke din baki tambayi mai gidan naki.
Malam, ka rabu da ita. Abin da nake so da kai, ka kirawo Sadi kawai ka tambaye shi.
Ni ba zan kira shi ba. Ai matar shi ce kuma ya san daidai. Duk abin da ya kamata ya sani. Don haka ba ruwana da gidansa tun da bai zo ya nemi shawara ta ba. Matar shi ce.
Haka ne, to ita ma sata fita ta yi ta fito ta zo gidan namu yawon munafunci, na tabbata bata tambaye shi ba.
Sai ina kuma?
Rumfar Umaru Tata, yamma ta yi, abokai sun fara taruwa.
To, Allah ya ba da sa'a. Haji Za'ida, dan gidan kuwa yake gata a gidan nan.
A kaf gidan nan akwai wahalalle iri na ne ma. Ka dalla can. Da zan fita baka ci ba, yanzu nan zaka zo ka hawo min buɗe buɗe.
Haba Bilki, ba kannan ki ba ne?
Kannan nawa ni ba mace bace ba, su ba su ne maza ba, ni ya kamata in ji daɗi ai. Sai dai in je in nemo in ciyar da su.
Ba shakka. To banda abin su ma, na ga tuwon nan ya kusa sauka. Dan kin san shi yaro ne a cece da kika san kazar gidan gona, haka yaron nan yake.
Ka shiga.
Me ne ku zo ka min charko charko a bakin ƙofar ɗaki?
Dama ya miki muna son faɗa miki wata magana ne. Dama muna so in mun je in mun gama boko mu siya miki mota da gida.
Ku siya min mota da gida ko kuma ku siya matanku da 'ya'yanku mota da gida. Kaga in kun ci ko rage sai ku kawo min sauran ko? To ai ni tunda baba ya ce ilimin boko ba na mace ba ne, na 'ya'ya maza ne. Kawai kwamma in je in ta neman kuɗi na akan layi. In zo in yi aure na in rufa kaina asiri ko zan riƙe kaina.
Kin ga, Allah ki rabu da yaran nan, ki je ki wanka ki shirya. Ki zo ki tafi.
To me yasa baki gaya wa baban naki ƙarya take yi ba?
Saboda ina jin tsoronta sosai.
A'a, dan kina jin tsoronta sai ki bari a miki auren dole? Haba Sadiya. Kin ga da Allah tashi mu je mu samu mahaifinta. Bai kamata mu bari a yi mata auren dole ba.
A'a. Ai ba haka ake yi ba. Komai a hankali ake bi. Ki sassauta zuciyanki, mu bi a hankali.
Kamar ya mu bi wannan abin a hankali, ki tashi mu tafi mana.
Da Allah ka kuje. Wallahi ina jin tsoro kan babana ya ce na kai ƙaran shi wani waje.
Ta kin ga shi yasa nake cewa mu bi komai a hankali. Kin ga yanzu mangarba ya kusa, ki tashi ki koma gida. Kar ma su san nan kika zo, gobe da safe za mu je. Idan muka je kawai za mu je ne mu tambaye su me ake ciki. Sannan kuma za mu iya ɗorawa duk inda muke so mu ɗora. Kar ki damu, tashi ki tafi.
Na nawa za a zuba maka? Kaka damu. Gashi. Gashi nan. Gashi. Ba nama ya ƙare. Okay, gashi. Na riga na sa mai ai. Ba plantain. Ya ƙare. Kamawa take. Ya ƙare da wuri. Ya ƙare da wuri.
Haba Asabe, ki dan latsa mana ita mana. Kin fi kowa sanin ribar abun nan fa. Kin sani karan kanki harkar ku ta tuwo fa ba za ta riƙe ku ta biya bukatun ku ba, kin sani.
Ka bari na ƙara sanin hankalinta ba fa ta daɗe da zuwa nan gurin ba. Dududu fa ko wata ɗaya fa bata yi ba.
Kash, na sani mana. Ba aikin babban hanya da ake ba na ƙofar tasha shi kawo ta nan gurin ba. To ki ƙoƙari ki janyo mun ra'ayinta mana, komai ya zama ya tafi daidai, Asabe.
Wai kai me yasa ka damu da ita ne?
Ai wani babban mutum ne mai gidana ya faɗi kamanni da siffofi, ina ganin wannan yarinyar da kin ga cewa kawai daga na kai ransa zai wasai, ni ma kuma zan dara.
To ni yaushe nawa alhajin zai dawo?
Kash. Na fa gaya miki tafiya ya sati ɗaya zai dawo. Haba Asabe. Muke abu muke kwango bakon ba, na fa gaya miki ba.
Shikenan, to ni zan tafi. Zan ƙoƙarta maka. Ya ƙoƙari.
Turo mun Jamila da Nadi.
Sai an jima.
Kin ji ko? Asabe bebe Asabe ruwa. Yau da zan alhamdu ba.
Sadiya, ga wannan. A hoda ne da sabulu da ɗan jagira na gani a kasuwa, shine na siyo miki. Ki yi haƙuri fa da kyautan talaka. Insha Allahu zan saka miki da irin wannan karamcin da kika yi. Ba zan saka miki da ƙyalƙyali ko kuɗi ba, amma zan nuna miki soyayya da kulawa fiye da yadda kike tsammani.
Na gode. Iliya, ina son in faɗa maka gaskiya.
To, ina jin ki, Sadiya.
Ina za ki je?
Wajen saurayina zan je, yana ƙofar gida yana jira na.
To ba inda za ki je.
Haba dai mama, ake barin wannan ƙazami matsiyacin ma yake zuwa har ƙofar gidan nan, ballantana kuma ni saurayina yana waje yana jira na a mota mai AC? A haba mama.
Sadiya, ina ganin dai bari in je sai jibin kawai. Na gode.
Iliya ko? Ai ko Iliya ko matsiyaci ne shi, amma yana da hankali kuma ga tarbiyya. Domin sallar duniya da shi muke jam'i a cikin wannan angon ko kuma duk lokacin da ibada ta kama shi. Kuma bai taɓa zuwa angon nan a buge ba dan baya shan giya. Sannan baya ta'ammali da matan banza balle a ce ya lalata yar gidan wani. Sannan bai da abokin faɗa a cikin wannan anguwan. Ba taɓa ganin abokin faɗansa ba. Amma matsiyaci shine wanda yake ɗauko ki ya kawo ki cikin wannan anguwan a cikin dare kuma ya sauke ki a buge, ki shigo mana cikin gidan nan a buge, shi ma a buge. Daga yau duk ɗan iskan da ya sake zuwa gidan nan akan ya zo wajen Fadida, zan sa yaran anguwan nan su yi mashi rajama, su yi man fici-fici da shi.
A'a baba, wallahi kar ka sake ka koran min saurayi dan ba zan yadda ba.
Rufe mun baki. Sha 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 yar iska.
Ni kika mara?
Ke na mara.
To wallahi sai na bar miki gidan nan, sai ki rasa fuskan da za ki gani ki mara. Dan ni ba zan yadda ki mai da ni jaka kamar Sadiya ba.
Yanzu Fadila, duk wahalan da nake a kanki baki gani ba? Ki daure mana, ki yaƙi zuciyarki ki zama mutum. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa tsakani da kai. Haka kawai ka lalata min yarinya kamar da ita yar shaye-shaye? Dan kawai ka gani talaka. In har kana ganin ni talaka ne ban isa komi ba, Allah ko ya isa komi akan kowa.
Baba, ni ba ban taɓa ba Fadila wani abu ta sha da hannuna ba.
To dan me kake zuwa kake ɗaukanta kake dawo da ita a cikin tsakiyar dare kuma ta dawo gidan nan a buge? Dan me haka? Inda da gaske ne kana neman ta da aure ne, da baka rinka zuwa da yamma ba kana samun ta a ƙofar gidan ubanta ku yi hira a nan, ta shiga gida a gabanka kai kuma ka tafi.
Baba, da gaske nake son ta mana.
To alhamdulillah, tunda ko da gaske kake yi, alhamdulillah. To na ko baka aurenta. Ka fito kawai nan da rana ita yau ina jiran ka, ka zo in ɗaura maka aure da ita kuma na baka ita tsakanina da Allah.
A'a baba.
To me kake nufi?
Baba, ni ban isan amsa ma kaina aure ba. Zan dai turo magabata na su zo ku yi magana.
To shikenan, ina jiran su, ka turo su. Ka ji abin da na gaya maku? Ina jiran su. Haka kawai dan Allah ya yi ma yara arziki tare da iyayensu, shikenan sai ku fantsama anguwan talakawa ku ce ayan talaka za ku je ku lalata.
Gurbata cikin al'umma. Kun gama canza zama a cikin anguwanku na Allah.
Lafiya kake ta daga murya cikin dare?
Bari kawai, ba komi. Za mu yi magana da safe, Malam Tanimu. Insha Allah Sadiya aure za ta yi. Ba zan taɓa yadda ta jawo mana abin kunya da rashin mutuncin da wannan yarinya ta jawo mana ba.
Ke, yaya abincin naki ya kare?
Abinci na bai kare ba, yana can na bar ƙanwata a wurin. Na ce mata ta kula man da shi zuwa ƙarfe 10 kuma ta tattara ta tafi gida idan ya kare.
Allah. To in kin je gida ba za a yi magana ba?
Ah, to ai ne normal ne. Saboda sun riga sun sani dole zan tsaya dan tattara yan kwambe na.
To kiyaye ko duk shawarar ta kuɗi ɗaya ce.
Ai ni ba mai tambaya ta. Kuɗi kawai nake kaiwa gida. Wannan kuɗin tuwo, wannan kuɗin da samari na ke man alkhairi. Ai na kai lokacin da za a mun toshi.
Kai, yaran nan yan hannu ne ku. Ai dole riƙe ku gam gam.
Chama, lafiya lau Chama. An shigo kenan. Ha, yau kuma 'ya'yan wasu aka ɗiba guda biyu. To Allah, ka kalle mu da idon rahama, ka canza mana wannan gadin.
To Alhaji, ni zan je ɗakin baƙi inda wani ba a taɓa ni.
To shikenan Aliti.
Kai, Aliti. Na'am Alhaji.
Ai ba a siyo nama ba, ko ka manta ne?
Kuma haka ne fa.
Ka gani matsalar ka kenan Aliti, akwai ka da mantuwa.
A ai ina ta gaggawa ne in cika sako.
Da Allah zo ka so naman nan da sauri, zo ka anshi kuɗi ka so naman. Ka san Habiba ba ta son ta riƙa kaiwa dare a waje fa. Siyo na 5,000. Da Allah a gasa shi ya kyau.
Kana madaba kai da ka saba ko?
Eh, gasa shi ya kyau da Allah.
Jamila, yi wannan kwalliya haka da ta wace.
Alhaji kenan, wawa zan wa kwalliya in ba kai ba.
Eh? To na gode. Ai ko akwai tukuishi na musamman. Alhaji ro?
Eh? Alhaji Gazali. Ba ga Habiba ba.
Kai!
Dubi Habiba wani fuska shar sai ka ce sabon wata ɗan daren 12.
Alhaji kenan. Ka fara irin zolayen naka ko?
Ya Allah, ka fi kowa sanin abin da ya fi dacewa da ni. Ka fi kowa sanin abin da yake daidai da ni. Idan har auren Iliya mai ruwa alkhairi ne a gare ni, Allah ya kawo abin da za a yi aure. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka lalata wannan auren.
Ta yaya auren Iliya zai zama alkhairi a gare ki yayi Sadiya?
Fadila, abin ne ya fi ƙarfi na. Har na fara tunanin irin zaman auren da za mu yi da shi.
Gaskiya lokaci yayi da zaki fito na fito da mama. Ki nuna mata cewar ba kya jin tsoronta. Ki nuna mata daidai kike da ita. Wani irin zuciya gare ki Sadiya, kina ji kina gani zaki cutar da rayuwarki.
Ba ni da wannan zuciya. Abu ɗaya tak nake da shi iyaka in ta'adda. Shi ne kaɗai makami na, Fadila.
Yaushe za mu je ki ga gidanki?
Gidana kuma? Na yi tunani za mu zauna da su Hajiya ne.
Ai na zaci ba za ki so haka ba, saboda kin san waɗansu matan ba sa son zama da iyayen miji.
Wayanda ba sa son lada kenan. Ai ni ban da matsala. In ɗibi lada a wurin mijina, in ɗibi lada a wurin uwar mijina.
Zai da Tahir.
Na'am yallaɓai.
Gaskiya mutane sukan yi miki wata mummunar fahimta, waɗansu su ci miki mutunci, waɗansu su zage ki, musamman a social media. Waɗansu ma 'yan duniya suke ɗaukar ki.
To waye ba ɗan duniya ba ne ba?
Ni da ke. Gobe za a samu na rana.
Ai an daɗe da sa rana tun kafin mu zo duniya.
To gobe za a fita, za a faɗi ranar.
Hai, Laliti, waɗannan ai sun ci lokaci, sun ci lokacinsu. Ka san ba su san masu shekaru da yawa, ina laifi ma 'yan shekara 15 ko 16.
'Yan shekara 13 ma.
Yawwa.
Ai 13 ma, Alhaji Garzali.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ai idan aka yi da masu ƙananan shekaru an fi ganin buɗe a Ɗan Liti.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wai ya magana aikin da na saka ne, Ɗan Liti?
Ok, magana Alhaji wajen ka?
Yawwa.
Ah, insha Allah. Insha Allah komai zai tafi daidai. Yana nan a ƙasa. Kuma shi ma wannan maganar yaran an samu mai daidai wannan shekarun. Matsalar da aka samu ko yarinya ce mai taurin kai. Amma ina iya bakin ƙoƙarina da fasaha ta da dabara ta, insha Allah komai zai daidai.
To dan Allah ka yi ƙoƙari.
A wannan
Ya dame ni. Ya dame ni. Ka yi ƙoƙari, Ɗan Liti.
Insha Allah.
To shikenan.
Ba komai.
Ɗan Liti. Da Allah kai ma za ka same su.
To shi To shikenan.
Ka san ba san dare.
Sai ka ji. Sai mun magana.
To shikenan.
Ba komai.
Yawwa.
Yawwa.
Alhaji kenan.
Ɗan Liti, kuɗin nan na irga su 40,000 cif. Yau Alhaji na ga ya ruɓanya min akan yadda ya saba bani. Anya kuwa ba sallama ta yayi ba?
Ni ma tunanin da nake yi fa kenan. Anya Alhaji ba sallaman bar yayi, Ɗan Liti? Ɗan Liti, ko dai yaye mu aka yi?
Kyauta ce kawai Alhaji yayi. Wannan ba komai ba ne a gurin Alhaji. Yanzu nake son tambaye kuma, wai a cikin ku akwai wanda yake da alaƙa da wannan yarinyar Bilki?
Wace Balki?
Ah, ina sabuwar yarinya da ta zo fara zuwa gurin kuɗin nan. Ke, yaya?
Au, Balki ne? Ai ta fi shiri da Asabar lambu.
To kun san me nake so da ku? Ke ji mana. Ta yaya za ku jawo ta cikin harkar nan tamu? So da ko mai gidana ya ganta yana so su dan yi hira ko da ta 'yan mintuna ce.
Ni idan za a biya ni, zan jawo maka hankalinta. Amma kuma ga dukkan alamu kamar fa yarinyar bata san komai ba.
Kina laga barka. Daga rashin sanin komai ake sanin komai. ₦50,000 zan ba duk wacce ta mun sanadiyar ganin ta. Haba.
Ko lokacin da za a yi lafiya.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Eh, ba shakka.
Ai alhajin Allah, ai mahaifiyar Kamal tana matuƙar son Laila sosai saboda taimakon da take yi da kuma wayar da kai da take yi yana matuƙar burge ta.
Ikon Allah, ni so na yi na tsayar da abun ganin yadda mutane suke ta maganganu akan abu. To amma yanzu tun da Allah ya sa za ta yi aure, wannan ya rage ita da mijinta, duk yadda suka yi daidai ne.
To, Allah dai ba su zaman lafiya, Alhaji.
Amin.
Wannan shine babban fatan mu.
Kenan.
Amin ya Allah.
Fatan kenan.
Amin ya Allah.
Yawwa, za mu je gari, za mu je mu ga wasu, amma ba ma buƙatar mutane da yawa inda za mu je. In Allah ya yarda idan mun dawo sai mu yi magana.
Okay.
So, Usman, ka tura wani email sun da na gaya maka?
Eh, na tura.
Yawwa, Zaid zai zo. In ya zo kafin mu dawo, mu buɗe masa ofis ɗin ya jira ni.
Ka ɗauki wannan takardar ka ba wa Malam Abdullahi a waje ya sa hannu.
Okay to.
To sai mun dawo. To Allah ya ba da sa'a. Hello? Eh. Har kun gama? To, kin ji da me da me suka tattauna? To, that's very good. Shikenan. To, shikenan. Okay, sai na dawo. Good. Mutanen ki ne, mutanen su Kamal. Wai sun je gida?
Kuma an riga an gama, an tattauna komai da komai, an sa rana, komai da komai.
Ok. Ni ma gobe insha Allah za su je, amma na san kafin su je babu wata damuwa.
Allah ya kai mu insha Allah.
Yawwa, Messi, muna da magana fa.
To shikenan. Mu shiga daga ciki ba?
Kin san yanzu muna da about 55 million a cikin account ɗin.
Yes.
Sannan donation na Germans, grant na Robert Foundation, da individual donors da aka riƙa aikowa ta ko'ina. Sannan akwai proposal ɗin da za mu kai Ministry for Women Affairs. Shi ma muna da yaƙinin zai karɓu.
Nadia, har yanzu baki gaya min wani abu ba. Duk abin da kika faɗa min na san da su.
Haka ne. Gani na yi aurenmu ya kusa, amma har yanzu ban fara shirye-shiryen komai ba.
To Nadia, ai wannan aikin iyayenmu ne da mazajen da za mu aura. Ai ke kina gani kamar zai fi ƙarfin su ne?
Oh, yanzu kina nufin babu wani tanadi da za mu yi wa kanmu kenan?
Duk abin da muke so iyayenmu za su yi mana, Nadia.
Laila, ni fa na kasa gane miki. Kina nufin babu wani tanadi da za mu yi wa kanmu a cikin kuɗaɗen da muke samu?
Tanadi? Ai muna yi. Za ki gani a lahira abin da muka tara. Look Nadia, mun fi ƙarfin wannan kuɗin. Kuma bari muna tara kuɗin nan ne saboda mu taimakawa mabukata waɗanda muka fi. Sannan kuma ina gani kamar iyayenmu za su yi mana komai. Za mu biya ma'aikata cikin kuɗaɗen da muke tarawa. Sannan nan gaba iyayenmu za su daina biya mana hayan ofis. Za mu iya mu gina namu na kanmu.
Ya isa haka. Ke kanki kin san akwai suturu, motoci, jewelries ɗin da za mu so iyayenmu su siya mana, amma ba za su iya ba. Sannan kuma har yanzu akwai matan da ba mu isa mu je kusa da su ba. Sai na ga ga opportunity mun samu.
Nadia, ko billions muka tara, akwai matan da za su fi ƙarfinmu. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. Wannan kuɗin ba namu ba ne ba. Mutane muke wakilta.
To yayi kyau. Naga kin tsaya, mu je mana.
Kin fahimce ni?
Na fahimce ki, mu je.
Ibrahim! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ibrahim! Ibrahim! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Subhanallahi, me ya faru? Me ya same shi?
Wuta ta ja shi. Wuta ne ya ja shi. Ibrahim, na shiga uku. Ku taimake ni. Ku kashe ni na huta.
Na shiga uku. Ba sai an ɓata lokaci ba. Asibiti kawai. Ai saboda ka sha Kira baban shi da Allah.
Ku taimake ni da Allah. Na shiga uku.
Ka kira baban shi ka ce ya same mu a asibiti da Allah. Kai sauri da Allah. Subhanallahi.
Kun ga, na gode, amma na riga na gama yanke shawara. Sa'adiya dai aure za ta yi. Babu shakka ku nuna kuna son Sa'adiya, kuma kuna da sha'awar ku taimake ta. Amma tun da ta zo ta same ni ta ce min aure take so, har ta kawo min wanda take so, to magana ya riga ya kare.
Gaskiya baba, akwai gyara a cikin wannan al'amarin. Sadiya bata ce tana son kowa ba, an dai tilasta mata ta faɗi hakan ne kawai.
In ji wa? To ita da kanta ta zo ta same ni ta ce min aure take so kuma ga wanda take so.
Abba, dan Allah a ƙara bincike cikin wannan al'amari. Ka a zo a yi abin da kuma zai zo a ji kunya daga baya.
Yau na ga ikon Allah. Wai me ne ya rage na bincike? Ko kuma ma meye ruwanku? Shin wai auren ne ba kyau ko me?
Ba auren ne ba masu ta yi ba. Muna guje mata rayuwa da wanda ba ta so ne.
Ku fito kai tsaye kawai ku faɗi gaskiya. Baba kaga, tilasta mata fa akai. Sadiya ba ta son Iliya mai ruwa. Mama ce ta ce dole ta nuna cewar shi take so.
La ilaha illallahu. Sharrin da za ku yi min kenan?
Kun ji ko? To wannan shine dalilin da yasa nake son Sa'adiya kawai ta aurenta ta huta, domin ba ni son rayuwarta ya kasance irin na wannan yarinya. Don haka na gwammaci ko ma wane ne Sa'adiya ta aure shi. Wai tilasta ta? To ni da kaina na kira ta na tambaye ta, kuma bata musanta ba.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuba, ki sani za ki tsaya a gaban Allah. Idan har kin san tilastawa Sadiya kika yi, kar ki bari rayuwarta ta kuntata. Wallahi rayuwar aure da wanda zuciya ba ta so akwai raɗaɗi da tashin hankali.
Kar ku mai da ni shashasha mana. Ba ga ta nan ba, ku je ku tambaye ta mana.
Sadiya, kada ki ji tsoro, ki faɗi gaskiya. Kar ki ji tsoronta. Duk abin da za ta yi miki ba zai kai abin da za ki riska idan kin auri me ma sunan shi?
Iliya ɗan garuwa.
Ke Sa'adiya, ina umartan ki a matsayina na mahaifinki. Ki faɗa a gaban su su ji. Shin kina son Iliya ko ba kya son sa?
Ina son shi.
Ka ji shegun yara, ba gashi ba yanzu kun ji da kunnuwanku.
In dai duniya ne za ki gani. Kuma Allah yana can madakata yana jiran kowa.
Ka ji tsinannu. Har ku kuna da bakin da za ku ce wa wani ya ji tsoron Allah. Kuna yawo kwararo kwararo titi titi din kuna cuɗanya da maza. Ai idan madakatar ne wala kirin ku zai fara dakatarwa.
Nadia, dan Allah ki yi haƙuri. Dama ke zuciyarki a kusa yake. Ki yi haƙuri. Komai a hankali ake bin shi.
Lantana, banda zagi. Kun ga, ina ga ku je daga waje. Inda alheri kuka zo, Allah zai biya ku. Ko da ba ku aikata alheri ba, domin shi karimi ne. Amma dai maganan Sa'adiya an riga an ƙare, dan aure za ta yi. Kwa iya tafiya.
Aunty Laila, don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru. Ina son sa. Kuma wallahi zan zauna ina aure shi. Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri.
Kar ki damu. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Gobe ku zo tare da shi ofis ɗinmu.
Idan ya zama tilas mu haɗe, kai walƙiya, sai dai kai ka biyo ni zama mataimakin shi.
Ai sai dai kowa ya ja tasa tawagas, majan ma ba za a yi ba. Kana neman ka mai da ni ƙaramin yaro, ko don ka ga na fara jin kunyarka, za ka zama sirikina.
Kai? Kar a kai ga haka oga. Hanyar arziki ne fa ta zo fa yanzu fa. Kuma mutanen nan sun ce mu haɗa kai. Oga, mu haɗa kai mana. In ba haka ba mun san halin mutanen nan fa, tuni za su watsar da mu su kwaso wata tawagar.
Oga, ya kamata a duba maganan Kaska. Domin ni ina tunanin a wannan lamarin da akwai alamun ƙanshin gaskiya a tattare da ita.
Allah tubali.
Ƙwarai oga.
Kaga, kar ka sake sa magana ƙanwata a nan, domin ko na mata iyaka da kai har abada.
Sunnar ma'aiki za ka hana? Ko da yake a bar wannan chapters ɗin. Kaga, ka je ka yi shawara. Ni ma zan yi shawara. Nan da bayan 2 days sai mu sake dawowa. Ni kaga tafiyata.
Kai ka ji ƙaramin yanya. Tun kan ka san za ka fara iskanci a garin nan na kafatawa. In kuma ya zama dole sai dai a yi tafiyan nan, wallahi zan iya canja ubangida. Ga 'yan siyasa nan burjik suna nema na saboda tsabar tijara ta. Ku zo ku raka ni. Kuga wani waje ne. Mu je.
Ah, alhamdulillah, Allah ya taƙaita. Masha Allah.
Ibrahim, Ibrahim, waye, ka gane ni? Waye?
Baba ne. Kai, alhamdulillah, Allah ya taƙaita.
Masha Allah. Sannu Na'ima. Allah ya bashi lafiya.
Amin, na gode.
San yaro sai da kula. So dan ma Allah ya sa ma kina gurin, to da ba ki gurin fa, da ba wannan maganar za a yi ba yanzu.
Yara ai sai a hankali. Duk kular da mutum yake masa sai dai addu'a. Allah ya sa dai babu wani abu a tattare da shi.
Ko stroke babu a jikinsa.
Alhamdulillah.
Wai ina ba zuwa. Wai hankalinki yana ina har yaro ya tafi ya je ya taɓa wutar lantarki?
Haba Garba, me haka Garba?
To in ban da bura uba.
Haba Garba, wani abin waye ba zai faru da shi ba.
Haba Garba, me ta yi akan kaddara? Ai wannan digin Allah ne.
Waye wannan, mijinta ne ko kuma yayanta?
Mijinta ne wallahi.
Kin san Allah, Ni'ima? Allah ya taimake ki da na zo na samu Ibrahim yana magana. Da na zo na samu yaron nan baya motsi, na rantse da Allah ke ma da sai na kashe.
Haba abban Ibrahim, ni ma faɗana ne, wallahi baka fi ni son shi ba.
Of course, uwa ce fa.
Ke ni kike ga wannan magana?
Na faɗa maka. Na ce na gaya maka yadda kake son shi ni ma haka nake son shi. Na gaji da bakin cikin da kake tura mu. Bana maka le, bana maka daidai, bana maka wani a rayuwarka.
La ilaha illallah. Na'ima? Eh, lalle wuyan ki yayi kauri. Ina faɗa kina faɗa?
Please Garba, ka zo mu tafi kawai, mu gode ma Allah tun.
Da Allah ku ƙyale shi. Kai duk abin da za ka yi, na gaji da rayuwa da kai. Ba dole ba ne sai na da kai Garba. Bakin cikin kai ya ishe ni, ka kai ni ƙarshe.
Na rantsi da Allah ƙarya ne. Ni mace ta gaya min wannan magana, wallahi baki isa ba. Kai!
Na nawa kuma?
Sai na nuna miki ni namiji ne. Ke daga nan ki wuce gidan iyayenki.
Sane!
A Garba, a Garba.
Sane!
Dan Allah ka fitar da shi, ka fitar da shi.
Sha sha sha.
Ina masu wajen suke?
Su waye ne ku, lafiya?
Wata madam muke nema. Yauwa, ga ta nan.
To me ya faru kuke neman ta?
Kai da Allah kakkare na mana wawa mana, ka gaya mana inda take mana.
A to mu ba mu san inda take ba. Dan Allah ku gaggauta fita a nan wajen, idan ba haka ba wallahi zan sa security su shigo su fitan mana da ku.
Ka ji banza, security naku da ya gan mu ba fecewa yayi ba.
Inna lillahi. Subhanallahi. Su waye waɗannan mutanen? Sannan ta yaya aka yi suka shigo cikin ofis?
Bafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalli kamance gida.
Tibere na zamar tile ma takraket. Guzmate hannak ma tagawar ma.
Zuciyata, kar ki gaya mun ƙarya, kar ki gaya mun ba da ni ba.
Wannan yarinyar ta failing thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka ba ne.
Dakata! Ni zan bi mijina. Na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba. Ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko zaki zauna da shi. Amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Wani ya wuce wani ko bai zo ba.
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya ba kya gani kina bleeding ne?
Kasuwa wasu na kiwo. Allah
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne, babana ba ya rasu ba.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Allah, wata na lalace.
A'a. Waraka Fatima tana wurin yan wayenki.
Tube kayan ki wurin nan.
Tube kayan kamar yaya?
Amma dole ku fabe ni, sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu tsaya mu yi magana. Zo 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 mu shiga lori.
Ɛyɛ phone a wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gidana kin zo kin matsa min ya kore ni, nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan amma me kai ka ɗakin makwabta? Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taba jin so ya soka zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo! Sofon da ido she ta tattamu kenga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki. Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba?
Yallaɓai, kai dai gane ta yi ma.
Ki ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima, ta amince.
Sun hadu da ita ne cikin lori daga Accra zuwa Kamal.
Ƙarya suke yi. Ya san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima.
Na gama ki da Ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Mai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku iya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba na ki ba ne, na wani.
Rayuwa shaida masu ganewa, wahala bai taba karewa. Fatauciye, fatauciye.
Wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗan shi annabi?
Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya.
Kin bani gari?
Na baka gari.
To Annabi Yaqub ne, ɗansa kuma Annabi Yusuf. Babansa Annabi Ishaq, kakansa Annabi Ibrahim, baffansa Ismail.
Ko ka gama menene sunanka?
Bin Ali.
Rayuwar ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban.
Abban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba.
Wani irin abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa a nan muna da 'ya'ya.
Ranka daɗe.
My friend, that is no ranka daɗe.
To amma wannan ita ce magana gaskiya.
Ba wani magana gaskiya.
Me na muku don Allah?
I like your confidence. Abdul bin Ali.
Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah.
Sallah.
Ya na ga ka rami. Mami, ciwon na ne tashi kuma ba su bani magani ba.
Ji nake kamar in samu kan yaran nan, in samu filo da na mai kansa.
Wannan yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da ni. Yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani, wanda zan iya shiryuwa.
Ban ma san kowa a garin nan ba, 'yan uwana ba a garin nan suke ba. Mijina kawai na sani, sai abokanan aikinsa.
Mami, ina son ki.
Ni ma ina son ka, babu abin da na fi so a duniya fiye da kai.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sonka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar man gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka.
Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne.
Ina?
Yar yar yar, tashi mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa, ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so, ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Diya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku, ku gane tuntuni. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata. Eh, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku, ku gane tuntuni. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata. Eh, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma.
Har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani.